Yi abin da ke da romo Alaji. Suna bauta ma abin da idan ba su bauta masa ba bai iya cutar da su da komai. Idan sun bauta masa bai iya amfani da su da komai. In ka ce da su dan me kuke hakan, wa yaqulun, kaji suna cewa ai ba wai su muke bauta mawa ba, muna kamun kafa ne, ka san ba a hawa sama sai da tsani. Haula'i, kaga waɗannan da ka gani, shufa'auna, su ne waɗanda za su cece mu inda Allah, a wajen Allah. Muna riƙe su ne, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba komai yasa muke bautata musu ba sai dan su dan kusanta mu zuwa ga Allah kusaci na musamman. Amma in ba da haka ba, ai ba za mu yi ba, ai mun san akwai haƙiƙanin na asalin. Ka san Qur'ani ai shine masdarul awwal, shine, amma su waɗannan abin ne su ake ɗan lalleka su saboda ta hanyar su ne za a gane Qur'anin. Ha, da sauran aiki. Kai daga jin wannan dariya ka san cewa akwai abin take nufi. Maganar ka faɗa ba haka ba ne, domin an san Qur'ani tun gabanin faruwar waɗannan ababen. Babu wani ilimin da wai sai bayan samuwar shi sannan aka san Alƙur'ani. Bal Alƙur'ani shine ya fara tabbata, duk wani ilimi ya faru ne bayan Alƙur'ani. Idan da Allah ya san al'umma ba za ta gane Ƙur'ani ba sai da ta hanyar wasu abubuwa, to da sai ya fara turo abubuwan. In aka san su sai daga baya sai ya turo Alƙur'ani. Amma Alƙur'ani ya fara bayarwa. Duk wani abu da kake tunanin wai shine zai sa ka san Alƙur'ani, to kana da sauran aiki dan uwa. Sukan ce a ai waɗannan su ne ababan ko masu cetonmu, su ne za su cece mu a wajen Allah. Sai Allah ta'ala ce ƙul, ce ne da su, atunabbi'una Allah, yanzu ku ne za ku ba wa Allah labari, bima la ya'lamu fis samawati, da abin da shi Allah bai san da zaman waɗannan ba a cikin sammai. Domin dai lamarin akwai wani wanda zai ceto banda Allah, Allah bai san da wannan batun ba. Duk kuwa batun da Allah bai san da ceto babu shi. Ka fahimci karatun? Yanzu ku ne za ku ba wa Allah labari bai sani ba a cikin sammai, wala fil ardi, ko kuma cikin ƙasai. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, ya tsere, ya bar amma yushriku na dukkan abin da ake hada shi da shi. Menene Allah ke buƙatuwa zuwa gare shi? Allah bai buƙatan komai, komai ke buƙatan Allah. Babu wani abin da wai in ba shi Allah ba zai aikinsa ba. Ka fahimci abin? Dukkanin komai da ka gani yana aiki ne bisa samuwar Allah subhanahu wataala. Saboda haka ƴan uwa, mu ƙara riƙe Allah katakam, mu ƙara riƙe manzon Allah katakam, mu ƙara riƙe Alƙur'ani, mu yi riƙo da musulunci, kar mu yadda da ɓangaranci, kar mu yadda da ɓangaranci, kar mu yadda da ƙungiyanci, kar mu yadda da menene menene, duka mu aje. Mu kalli musulunci, mu kalli Allah, mu kalli annabi, mu kalli Alƙur'ani. Wannan shine mafita mu. Allah ya ƙara sa mana mafita. Sai Allah ya ce ka sani fa, duk wannan lalacin da ka gani daga baya ne ya samu, amma da can ba haka ba ne. Wa ma kana nasu, mutane ba su kasance ba, illa ummatan wahidatan, face al'umma ɗaya ne tallin tal. Faktalafu, sai suka samu saɓani. Wa ma kana nasu, mutane ba su zamto ba, illa ummatan, face al'umma ɗaya ce, wahidatan, ƙwara ɗaya, faktalafu, suka saba ma juna. Can baya kuma ke ga maka kanan nasu ummatan wahidatan. Ka gane ai, kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin. Da can mutane al'umma ɗaya ce ta lintal. To da suka samu saɓani, sai Allah ta'ala ya tayar da annabawa su zama masu bishara ga masu ɗa'a, su zama masu gargaɗi ga masu saɓon Allah. Ba kuma hannu biyu suka zo ba haka kawai, ba kuma hannu sakayo, a sai da Allah ta'ala ya sauka masu da littafan da za su karanta da al'umma da shi. Kaga kenan in ka kalli wannan ayar, ka kalli waccan ayar, sai ka fahimci cewa maɓuɓɓuga ɗaya ce, makwararar ɗaya ce, magangarar ɗaya ce, mafitar ɗaya ce, bakin da suka fito ɗaya ne, ta ƙofa ɗaya suka gangaro. Wa ma kanan nasu nan, can kuma kanan nasu ummatan wahida.
Nan kuma ma kana nasu illa ummatan wahidatan, mutane da can ba su rarrabu ba, al'umma ɗaya ce tal. Faktalafu, sai suka samu saɓani tsakaninsu. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, Allah ce in baicin wata kalma da ta yi rigaye daga Ubangijinka, laqudiya bainahum, da Allah ya yi hukunci tsakanin bayi, fi ma fihi, cikin abin da su mutane ya ne suke samun saɓani a kayansa. To dan dai Allah ya riga ya aje alƙawari cewa bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adaha wa amar. Ita sa'a ɗin ita ce ma alƙawartarsu, kuma wannan sa'a ita tafi bakanta rai, tafi tsananin ɗaci. Allah ka kai mu wannan rana da gaskiya. Wa yaquluna, kaji suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi. To idan da gaske shi din manzo ne daga wajen Ubangiji, to me hana saukan masa da wata mu'jiza, a bashi wata taguwa ko wata sanda da za ta zama cijiya, ko hannu ya zama fari fat, ko kuma ya warkar da makaho ko gurgu ko wani abu mai kama da haka, kuma ya tayi da matattu. To kai me fa'idan tayi da matacce a wajenka? Wanda ya mutu ma ba ya rage maka aiki ba Alaji, an rage cunkoso, ko ba haka ba? Tun an tado shi kai me zai ƙara maka? A fidda hannu kawai ya fari, me fa'idansa a wajenka? Taguwa me fa'idanta a wajenka? A'a. To amma sanda a bayar ta zama cijiya, in banda ma ta sa ka gudu haka kawai. Ka gane ai. Me fa'idanta a wajenka? To amma shi alƙur'ani in ka saki layi zai ce dawo, in kana kan layi zai ce ka tabbata, in ka tafi a haka har aljanna. Kana cikin damuwa da ka karanta sai damuwar ta yaye. Bal ciwo ke damun ka da ka karanta alƙur'ani kace Allah warkar da ni, sai ka warke. Shi alƙur'ani mu'jiza ce khalida, kuma waraka. Qur'ani farin ciki ne, Qur'ani yalwa ne, Qur'ani rahama ne, Qur'ani natsuwa ne, Qur'ani kwanciyar hankali, Qur'ani ci gaba ne. Wanda duk kaga bai fahimci Qur'ani a haka ba to ba gidaje ne. To kamar Qur'ani ya ishe mu mu'jiza, domin tunda Allah ya yi duniya kawo yau babu wanda ya taɓa kawo aya da ta kama da shi, babu. Ko da aka ce a shekhu wa shekhatu idza zana ya farjumuhum albatta, kai da gaji ka san cewa larabcin bai kama da na Qur'ani ba. Ka gane ai, bai kama ba Alaji. Alfilu malfilu wa ma adraka malfilu. Eh, wai alfilu walfilu wa ma adraka malfilu lahu an yabun dawilu wa menene menene. Kai kai, ba daɗi Alaji. Kuma da gaji kai ka san cewa da kayan shi alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, kai ka san an tsinko wani abu ne, alqari'atu malqari'atu wa ma adraka malqari'atu alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ka gane ai. A kawo abin da bai da kama da Qur'ani samsam, ba wanda ya isa ne. Faqul, shine da su, innamal ghaibu, lamarin mu'jizat ghaibiyat ne, lamarin mu'jiza gaibi ne. Eh, gaibi ne. To shi al-ghaibu din, dukkanin gaibi lillahi, na Allah ne. In ya so sai ya bani, in bai so ba ba zai bani ba. Fantaziru, ku dai ku je ku yi zaman jira. Inni ma'akum minal muntazirin, ni din ina tare da ku, ina daga cikin masu sauraro. Allah ka sa mu ji alkhairi. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا.
Haka yake aran ma.
قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Na'am.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Na'am. Me ya faru? Me ya faru?
فلما أنجيهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Domin kuwa ta'malu Allah ba da lada. Allah ce saurara ka ji ɗabi'a da hali da sifa irin ta ɗan Adamu. Wa idza azaqna nasa, Allah ce duk lokacin da muka ɗanɗana wa mutane rahmatan, wata rahama da tausayi da jin ƙai, min ba'di darra'a, bayan cutar da massatuhum ta shafe su, da an kawo zaman lafiya bayan tashin hankali, da an kawo ƙoshi bayan yunwa, da an kawo tsanani bayan da an kawo sauƙi bayan tsanani, da an kawo samu bayan rashi, idan aka kawo lafiya bayan cuta, ka gane ai, aka kawo dariya bayan da ana ta kuka. Maimakon a gode ma Allah a matsayin Allah da yayi wannan, idza lahum makru fi ayatina, sai ga sun aya ta kulle kulle yaya za a yi a daƙile hanyar Allah ta yi gaba. A wanda lokacin da suke cikin tsananin bukatan su, ina malamai masu alkur'ani a karanta alkur'ani don a samu sauƙi. Aka makalla amana addu'a, in muka kai matsayin za ku ji daɗi. Amma da suka taka matakin sai suka ci ana matsawa, ana tsanantawa, ana kausasa lafazi, ya kamata a sassauta. Idza lahum makrun fi ayatina, sai gashi suna ta ayoyin da za a taɓa mataki da kansu. Qul, Allah ce ne da su, Allahu asra'u makra. Duk wani mai gaugawa da sauri bai ka Allah ba. Allah ya fi ka sauri. Baka ga wasu ba cikin dare suke kulla yaya za su yi? Cikin dare suke kulla taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidina muhlaka ahlihi wa inna lasadiquna. Ƙarya suke fa. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim inna anna dammarnahum wa qawmuhum ajma'in alayhi fatilka buyutuhum khawiyatun bima zalamu. Wallahi tallahi har gobe ruwa na maganin Dauda. Wanda duk ya matsa ma hanyar Allah da masu bin hanyar Allah, Allah muna cewa Allah ka matsa mashi. Ba mu da abin da ya wuce wannan, mu ba mu da ƙarfi ko dubara dan ba mu isa ba, akwai isassu a kanmu. In yau aka ce alkashi na kar ka ƙara cewa komai, dole ne shiru. Ka gane ai, dole ne shiru. Amma ba wai shirin shiru ba, a'a, shiru ta ma'ana, haƙiƙani kuma ba zan yi shiru ba, Allah ma ba zai yi shiru ba. Saboda haka abin da muke cewa shine wanda duk zai yi ya taka sannu a hankali, wanda duk zai tafi ya tafi sannu a hankali. Idan kuɗi ne ka bincika ina su ƙaruna, ba ɗan ƙaruna ba, a shi uban ƙarunan, an taɓa yin ƙaruna. Idan taƙamar kan mulki, ina su fir'auna. Idan taƙamar ka fadanci, ba a mugun sarki sai mugun bafade, ina su hamana. Idan taƙamar ka ilimi, ina su bil'amu ɗan ba'ura. Allah bai gama da su ba, in tafi daga daga ya zai sha kashi. Wannan shine kawai saƙon, ba mu da wani abin da ya wuce wannan. Wallahi mu ɗin Ba isassu ba ne, ka san isasshe shine wanda ba wanda ya isa da shi. A mu akwai waɗanda suka isa da mu, kuma mu ba gagararru ba ne. Ka gane ai? Ai ka san ana cewa ba gagararre sai dai bararre. Eh, ba gagararre sai bararre. Duk wanda kaga ya ce wai shi ya gagara, a an bashi ne dai kawai. Eh, an bashi yayi. Saboda haka muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin akwai waɗanda suka fi ƙarfin mu, amma muna da yaƙini Allah kuma ya fi ƙarfin su. To abin da Allah yake faɗa shine qulillahu asra'u makra, ka faɗa masu Allah ya fi kowa gaugawan ƙulli. Idan Allah ya ƙulla ma ba za ka taɓa gane ta inda aka yi ƙullun ba. Inna rusulana, lalle manzanninmu suna nan yaktubuna, suna rubuce matan kuruna dukkan abin da kuke kulla na makirci. Domin shi Allah in ya tashi yi maka ba za ka gane yaushe ba ne, ta ina ne, kuma wallahi ba sai an kai sukar ka ba wajen wanda ya baka matsayin. A'a, tsakanin Allah da wanda ya baka matsayin sai ya cusa masa kiyayyaka a zuciyarsa. Ai zuciya ce, da zaran ta ji tana son ka shikenan, in ta ji ba ta son ka fa an gama. Ba sai wani ya kai sukan ka ba, ba sai wani ya kai saran ka ba, ba sai wani ya kai zancen ka ko batun ka ba, ba sai wani ya maka tofa tofa ba. Kawai tsakanin Allah da wancan sai ya hana maka abin da zaka rayu akai. Addu'a da muke har kullun shine, ya Ubangiji ta'ala, duk wanda ya takura mana, Allah ka takura masa. Wanda duk ya damu da mu, Allah ka damu da shi. Wanda kuma ya dame mu, Allah shi ma ka dame shi. Allah ba mu da ƙarfi ko dubara, Allah ba mu da iyawa sai naka. Allah ƙarfin naka ne, ikon naka ne, isar taka ce. Allah ka san dan kai muke yi, aikin ka ne muke yi. Allah ka ci gaba da ba mu kariya. Abinda duk zai taimaka mana kan wannan hanya, Allah ka taimaka mana da shi. Abinda zai raba mu da tafarkin, Allah ta'ala ka raba mu da shi. Wa huwa alladhi yusawwirukum fil barri wal bahr. Allah subhanahu wataala shine wanda yusayyirukum, yake tafiyar.